بسم الله الرحمن الرحيم.
To shi sa a ka'ida idan aka hana ka abu lokaci sai Allah ya buɗe abun ya ga ya zaka yi. Zaka yi biyayya ne ko kai ma zaka je kai wacce dabara din? Malamai suka ce laifin su yafi laifin wanda ya su ranar Asabar din. Inda sun yi Asabar din, zunubin yafi sauƙi. Amma yanzu su abu biyu suka yi. Na farko, sun saba umarnin Allah don sun yi su din Asabar. Na biyu kuma, sun yi yaudara a cikin yin su din. So kaga su bayan sun yi zunubin kuma sun yaudari Allah subhanahu wataala a bisa ga tunani irin nasu. Shine yukhadi'una Allah wal ladina amanu kenan. So zaka shi yasa wanda ya je ran Asabar din ma ya kamo ya kawo gida, aka ce laifin sa ya fi sauƙi. Shi yasa duk abin da Allah ya haramtar, hatsari ne a halattar da shi ta wajen canja mar suna. Kamar yanzu mutum ya daga giya ya ce wannan ruwa ne, wannan ya fi hatsari akan wanda ya sha giya din bai halattar ba. Aka daga ya ce astaghfirullah, a'udhu billahi, giya dai haramun ne, Allah ka samu daina sha, sai kuma hambada ta shanye. Ya fi sauƙi akan wanda aka ce giya ya ce wannan ruwa ne, mu ba giya ba ne, kuma ya sha din. Zunubin wanda ya ce ruwan ya fi girma, saboda akwai hatsarin yaudara ko kuma halartar da haram a ciki. To a lokacin sai Allah subhanahu wata'ala ya walakantar da su, ya mai da su bin rai. Walaqadi, walaqadi a nan wurin ga wawun. Malaman Qur'ani suka ce ana kaddara idan wawun da qadi suka zo laqadi a Qur'ani, ana kaddara Allah. So da haka zai zama an akkada jumla din da taukidat guda uku. Asali sai ya zama wallahi laqadi. In ka ce wallahi, ga wawul qasam, ga Allah majrur bi wawul qasam, sai la ga lamul qasam, laqadi, la ɗin nan na rantsuwa ne, kadi kuma littahqiq, kuma shi ma taukidi ne. So kaga ka samu wawul qasam wanda an kaddara sunan Allah wanda yake mahzufun kuma majrur bi wawi, shine wallahi, ga lamul qasam, ga kuma qadi littahqiq. Sai Allah ya ce wallahi tallahi tabbas alimtum, kun sani. Menene bambancin tsakanin alimtum da araftum? A larabci idan ka ce araftum shine na san wane, amma sani kawai dunkulallen sani shine araftu, na san wane, araftu fulanan, na san wane, araftu Muhammadan, araftu Ibrahim masalan, shine sani amma general sani. Amma in ka ce alimtu fulanan, to sanin ya fi kaiwa ƙololuwa, shine bi ma'ana alimtu zahirahu wa batinahu, ba wai ka san zuciyarsa ba, ka san tarihinsa daga farko har ƙarshe, sai ka ce alimtu kaza. In ka ce araftu fulanan, kawai sani ne, a muna gamuwa da shi a masallaci, ina ne gidansa ban san gidan ba, dan wani gari ne ban sani ba, a ina yake aiki ban sani ba, ina yake kasuwa ban sani ba, shine kawai sai ka ce araftu fulanan. Amma in ka ce alimtu fulanan, ka san shi, ka san garinsu, ka san gidansa, matansa nawa ne, matansa biyu ne, yayansa nawa ne, guda 11 ne, ina yake aiki, a ba aiki ba, dan kasuwa ne, waje kaza yake, lokaci kaza ka haife shi. To alimtu shine hakikanin sani, amma araftu mujmalin sani ne. To sai Allah ya ce walaqad alimtu, hakika kun sani, sani na hakika daga farko har ƙarshe. Me kenan? Alladina, waɗanda itadaw minkum, waɗanda suka wuce gona da iri, suka ƙetare iyaka, shine abin da Allah ya ce kada su yi suka yi, ko kuma abin da ya ce kada a fita a wurin aka fita. Shi yasa ya ce tilka hududullah fala ta'taduha, shine mu tsaya iya inda yake da mu a cikin musulunci. Haramun kuma sai ya ce tilka hududullah fala taqrabuha. So Allah ya ce kun sani haƙiƙa ku ƴan baya daga cikin Banu Isra'ila, kun san waɗanda suka yi mai wuce gona da iri minkum a cikinku, waɗanda suke iyayenku da kakanninku, kun san me suka yi fi sabuti, ranar Asabar. As-sabuti shine ranar Asabar, sai a ce yawmus sabuti, yawmul ahad ranar Lahadi, ko yawmul ithnain ranar Litinin, yawmul thulatha ranar Talata, yawmul arbi'a ranar Asabar, ranar Laraba, yawmul khamis ranar Alhamis, yawmul jumu'a ranar Juma'a. To fi sabti ay fi yawmis sabti. Don haka malamai suka ce akwai yawmun mahzufun. Hakika kun sani waɗanda a cikinku suka wuce gona da iri a ranar Asabar. Mafhum? A cikinku kenan. Faqulna lahum, Sai muka ce musu me yake tar iyaka din? Shine Qur'ani ya ce wasalhum anil qaryati allati
واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون لا تأتيهم كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون.
kazalika Allah ya ce wasalhum anil qaryati allati kanat hadirat al-bahr idh ya'duna fi sabti idh tatihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an. Duk ranar Asabar kifin yana fitowa har bakin ruwa yayi wasa, gashi nan available. Wa yawma la yasbituna la ta'tihim. Ranar da ba Asabar ba kuma sai a wuni ana kala da kira samu baya ɗaya. To shine sai suka wuce gona da irin suka yi wannan dabara din tasu. Allah ya ce faqulna, sai muka ce. Da wannan malamai ke tabbatar da cewa Allah subhanahu wata'ala yana magana. Shi yasa ya ce faqulna, sai muka ce. Wa in ahadun minal mushrikeen zalika fajiru hatta yasma'a kalam Allah. Shi yasa Allah sai ce faqulna, sai muka ce. Nunun a nan wurin bai nufin Allah jam'i ne, sai dai iya nufin majesty ne na Allah subhanahu wata'ala. A ka'ida idan ana girmama magana ba a cewa nace, sai a ce mun ce. In ka samu sarki da ya iya sarauta, irin gogaggun sarakuna da suka samu tarbiyyar sarauta, idan zai magana sai ce kamar yadda muka ce muku, ba zai ce yadda na ce muku ba. Sarki ba wannan fa sarkin duniya kenan, wanda wani ma dole zai reporting zuwa ga chairman din local government ne, amma zai ce kamar yadda muka ce. Kuma a ka'ida idan kana magana da babba ko sarki ko malaminka, ba ka ce akar makalla kace ko mai martaba kace, a'a, sai dai ka ce kamar yadda malam kuka ce. Ko shi kadai ne sai ka yi jam'i. In sarki ne, kamar yadda a matsayinku na iyayen ƙasa kuka ce mana, amma shi kadai ne, to haka ake magana. To idan sarki a duniya da ke da tamfurarin mulki yana iya ja kuka ce, me yasa idan Allah ya jam'i za a yi mamaki a ciki? Shi yasa Allah ya ce faqulna, sai muka ce, saboda shi Allah subhanahu wataala mulkin sa na isa ne. Duk mulkin duniya ka je gaba ga Allah ya kowa kuya yake. Allah dai zai fili kiyama ya ce limanil mulkul yau, akwai mai magana? Ba wanda zai magana, kowa ta kansa yake yi. Allah da kansa ya ce lillahi alwahid alqahhar. Gabanin yan ya ce limanil mulkul yau, aka yi shiru. Annabi ya ce sai Allah ya riƙe sammai bakwai da kasai bakwai, dukkanin sai ya dunkule su waje ɗaya, sai ya daga su haka, sai ya riƙe sama bakwai da kasa bakwai. Akwai mai magana wuri? Jamalan ko Abuja aka dunkule, ai ka san akwai magana aka riƙe ta hannu, bare sammai bakwai da kasai bakwai. Tukuna sai ce to ko akwai mai mulki? Allah ya ji kan kala rawi. Yace yana kusa da mai mulki, sai ce ranka ne kai magana mai ce kai rayu ba ruwa na a nan. To wai sai magana kai a je gaba ga Allah ya ce wai mai mulki kai magana? Sai dai ko sa ran mago aran ma ya ce ba ruwan sa. To gaga masanin Qur'ani shi ma ya ja da ba ya ce ba mulki da kaga magana ta gare go. Shi yasa Allah ya ce fa qulna, shi yasa lokaci sai Allah ya magana da jam'i, saboda a ka'ida na yare in ana nuna isa da fawa da cikan mulki jam'i ake magana. Kuma haka Qur'ani ya tabbatar a maganar da yake yi, wanda ce zaka hatta dan adam lokaci ana mar jam'i don girmamawa da. Sai muka ce lahum gare su kunu ku kasance. Kunu ɗin nan kawai fi'ilul amri ne, wa fa'iluhu damir mustatir taqdiruhu antum. Kunu antum suwa kenan? Banu Isra'ila. Qiradatan ku kasance qirada birrai, ku zama birrai. Take Allah yake ku zama biri, khasi'ina wanda suke makaskanta wulakantattu. Ana faɗan wannan Ibnu Abbas Allah ya kara masa yadda, take sai suka zama birrai, babu wani wanda ya saura a cikin su ba bai zama biri ba. Tambaya, yanzu su ne biran da muke gani ko ba su ba ne? Su ne ko ba su ba ne? Ga wani dan uwa ya ce ba su ba ne, me dalili? In ka ce su ne sai da dalili, in ka ce ba su ba ne sai da dalili. Ba addini da ka kawai ba canki-canki ba ne, Allah nuna mun gidan yan nan gata ba shi ba ne.
Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu da ɗalibinsa Mujahid ibn Jabr alaihi rahmatullah da Qatada ibn Di'ama ibn Qatada alaihi rahmatullah suka ce su waɗannan da Allah ya ce ku zama biyar rai, kwana 3 suka yi. Bayan kwana 3 sai Allah ya halakar da su gaba ɗaya.
Alhamdulillah.